Yana tambaya shi kuma akan hukuncin masu ɗaukar hoto ko sana'ar ɗaukar bidiyo a biya su. Halacci.
Dama mun yi ta faɗi a wannan tafsiri, mun karanta a karatun Adabuz Zifaf cewa hoto baya da kyawu, haramun ne. Malamai sun yi saɓani ga wanda ake ɗauka da kyamara da wanda ake ɗauka da bidiyo, kuma shi ma wanda ya nisance shi ya fi. Babu shakka akwai saɓanin malamai a kai, amma dai mafi yawa, mafi ilimi a wannan zamanin, bayan kyamara ta zo, mafi ilimi da mafi tsoron Allah da sun tafi akan cewa duk waɗannan abubuwan ba su da kyau. Don shi ba za ka ga bidiyon Sheikh Nasiruddin Albani yana magana ba, kuma Allah ya kai ilimi ne a ko ina, a ko ina. Ba za ka ga bidiyon Bin Baz yana magana ba in ba wanda aka ɗauka bai sani ba. Za ka ga na Uthaymin can ba a rasa ba, kamar wanda aka ɗauka a America da wanda aka ɗauka a Riyadh, amma dai dukkaninsu ba su zama. Yanzu akwai manyan malamai, Sheikh Abdul Muhsin Abbad, ba su zama a ɗauke su da bidiyo ko a ɗauke su da kyamara ko da waye domin a yaɗa da a wasu a ce ko za a sa a TV ko kaza. Sun yi imani da cewa wannan abubuwan ba daidai ba ne, don haka sun bar su. Don haka wanda ya bari ya fi wanda ya yi, kuma wanda ya bari duka da na kyamara da na hoto, don haka duk wanda ya bari ya fi. Wanda ya ce ya yi ya dogara da wani sabanin malamai, shi kuma kada abin ya zama fada, ana iya laɓewa ta wani gefe ya kasance an kafa hujja da shi. Amma dai wanda ya bari gaba ɗai shi ya fi. Bin Baz rahmatullahi alaihi an tambayi hukuncin fitowa a talabijin, sai ya ce haramun ne, ba ya halarta mutum ya fito a talabijin ko me yake. Sai wani ya ce mai, na ganka a talabijin kana fitowa, sai ya aza kuka. Ya ce to don na fito a talabijin shi ke nuna cewa halar? Sai ya ce baka haramun ne ka ce ka gane ni a talabijin? Da yawa an ɗokan ba tare da na sani ba. Wata rana, ɗayib, haka ne dai. Kaga sai Allah ya yi musu rahama, Allah ya yi ma irin Bin Baz rahama da irin Albani rahama rahmatullahi alaihim, suka rasu tun kafin a yi waya mai kyamara. Da duk sai kaga bidiyon su ko ina da hotunan su, ba su sani ba, kawai suna karatu zaune wani zai sa ya ɗauke su, ba sai sun sani ba, ko ina da ko ina za ka gani. Akwai wata ran da na taɓa wani rubutu a Facebook lokacin da Dr. Aid Alƙarni aka halbe shi, aka kwantar da shi asibiti, sai Sheikh Salihu Fauzan sai ya je diba shi, sai aka ɗauke shi a hoto, sai shi Aid Alƙarni sai sa shi a page ne na Facebook cewa Fauzan ya zo, Sheikh Salihu Fauzan ya zo diba ni, ya zo diba ni a asibiti. Sai ni rubuta a Facebook ne ce Allah ya yi ma Albani da Sheikh Fauzan yana cikin masu ganin haramu ne a ɗauka, yana cikin wanda ba su ganin halar ya ɗauki hoto. Amma yanzu hotuna ne nawa ne a Facebook ko videos ne nawa? Kullum sai na ga video ne, ko ɗazu na ga wani video ne a Facebook. Kullum sai kaga video ne a Facebook, kullum sai kaga hoto ne a Facebook. Amma yana cikin masu ganin haramun ne. Amma an kawo lokacin da ko ka ce haramun ne, a farko na san sadda, ba a farko ba, na san sadda in ka shiga masallacin Makka da kyamara, in an anshe ta, fashe ta aka yi nan, ba season ɗinta ake ba. In an anshe ta, fashe ta ake a nan. Amma yanzu mutum nawa ne ke live suna tawafi? Irin ya yawan da babu, ba iya hanawa. Yawan wayan, kowa yana da waya, ya kai cewa ba iya hanawa. Sheikh Muhammad Al-Amini Shankidi a wannan ayat, wace aya ce? Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiqu min azabin alim. Da ya zo yana fassara ta, wanda ya yi nuhin masallacin Makka bi ilhadin, da ilhadi da kotasuwa da zalunci, za mu ɗanɗana mai azaba mai raɗaɗi. Ya ce masu ɗauka da kyamara suna nuna ana sallah aka duhi, ya ce su wahi su zalunci a masallacin Makka. A masallacin Makka limammai na sallah, a ɗauko da kyamara, mutanen Misra suna yaɗawa a gidajen tibin su. Ya ce suna shiga cikin wannan aya. To yanzu inda ya kawo wannan rayuwar da sai Allah ɗaya sai iyaka. Bancin live ma, ita kanta hukuma tana yin live TV, sannan kowane limami ma yana da nashi page, wallahu alam da shi ya buɗa ko kuma wasu suka buɗa da sunan shi, wani verified page wanda aka sa shi, shi ma yana nashi karatu. So an matil balwa, yanzu abubuwan sun yi yawa. To lokacin da ni wannan rubutun, ashe wani malami a Sokoto ya yi huɗuba ran Lahadi na yi, ashe wani malami a Juma'a ya yi huɗuba a Sokoto akan harancin hoto. Ina Nottingham fa, sai aka aza da shi nake. Wata Juma'a na zuwa aka yi taimin raddi a free huɗuba. Ban sani ba sai da wani ya kira ni ya ce, "Malam, yau ka sha raddi a free huɗuba." Ya ce ya ce post ɗin ka yi na Facebook na cewa na magana hoto. Na ce ban ma san abin da ake ba wallahi, ban ma san kaza ba. Amma daɗi na ban ce a gaya min wani masallaci ba ne, ban yadda aka gaya mini wane ne ba.
In ko wani ya zo ya ce min, "Malam, an zage ka," in ce kakka gaya min. Na farko ka gaya min wani mallami ne, kuma ka gaya min wani masallaci ne, ba ta haka nan ta tafiya. Kowanne ne kawai ya wuce. Ba su in ji wani ya zage ni ya kasance na ji haushin shi ko ya sa ni ma na ce in rama. Allah Ubangiji ya muna rahama. Dai mu tafi. Sana'ar ɗaukar hoto ba ta da kyawu, ita ce mafi munin sana'a. Ita ce mafi munin sana'a, sana'ar ɗaukar hoto. Ya kasance za ka ɗauki hoto a biya ka, ita ce mafi munin sana'a. Ya kasance kana ɗaukar hoto, har dai masu ɗaukar mata a wuya. Dukkanin malamai sun ce akwai uzuri na yin passport domin a yi amfani da shi a yi tafiya ko wani abu da ya kama da haka. Amma haka ɗaya mata su tsaya suna buki a ɗauke su, kaga ya fi muni, ko haka ɗaya wani ya poster a ɗauke shi wanda ya yi muni. Wallahu ta'ala.